نور الأبصار والبصائر، لا طريق إلى الله سبحانه وتعالى سواه، ولا نجاة بغيره. وإذا كان ذلك كذلك، لزم من رام الهدى والنور والسعادة في الدارين أن يتخذه سميره وأنيسه، وأن يجعله جليسه على مر الأيام والأزمان والليالي والدهور والشهور، نظرا وعملا، لا اقتصارا على أحدهما، فيوشك أن يفوز بالبغية ويجد نفسه مع السابقين وفي الرعيل الأول. الجيل الأول في صدر الإسلام ساروا على نهج القرآن فأصبحوا خير أمة أخرجت للناس. لم يكن القرآن عندهم محفوظا في السطور، بل كان مكنونا في الصدور ومحفوظا في الأخلاق والأعمال. يسير أحدهم في الأرض وهو يحمل أخلاق القرآن وآدابه ومبادئه. معاشر الأحبة، إن هذه الخطبة المتواضعة متحدثة عن القرآن وفضله وفضل أهله وفضل قراءته وشرف أهله ووجوب تعلمه، كما أوجب ذلك علينا الذي أنزله على خير رسله. وهذه الخطبة عريضة لا يسع سردها كلها كاملة، لا يسع الوقت لسردها كاملة في اللغة العربية. نكتفي بهذا القدر، وسنأتي بما تيسر من معاني هذه الخطبة في اللغة المحلية، وذلك بعد جلسة الاستراحة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله على نعمه، والشكر له على إحسانه ومنه وفضله وجوده، وصلوات الله والسلام ما ناح طير الأيك والحمام على النبي المصطفى البشير الهاشمي المجتبى النذير، وآله من بلج الصباح وصحبه ما هبت الرياح. بذكر الله ترتاح القلوب، ودنيانا بذكراه تطيب. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعنا معهم بعفوك وكرمك ومنك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. Bayan haka, muna yabo muna yabawa ga Sarki Allah, Ubangijin talikai, wanda ke kula da sammai da ƙasai, wanda ke jujjuya al'amuran halittu baki ɗaya, shi ke aiko da manzanni, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su, zuwa ga bayinsa domin su shiryar da su, su bayyana musu shari'o'in addini da hujjoji yankakku da kuma bayyanannun dalilai. Ina yabo a gare shi bisa dukkan ni'imominsa, kuma ina roƙonsa daɗi da ƙari daga taskar falalarsa da karamcinsa. Ya shaidawa lallai hakika tabbas Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, bawansa ne, jakadansa ne, kuma masoyinsa ne, badaɗinsa ne. Shi ne mafificin dukkan halittu wanda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya karrama shi da wannan littafin na Alkur'ani, wanda ita ce mu'ujiza gagarabadau wanda take mai zarcewa har zuwa tashin duniya. Ina yi wa kaina wasiya da kuma ku da jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah shine mafificin guzuri. Ubangiji ya ce ku yi guzuri, mafi alherin guzuri shine jin tsoronsa. Kuma tsoron Allah shine mafi alherin tufafi. Ubangiji Ta'ala ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Tufafin tsoron Allah shine tufafi mafi alheri. Yan uwa masu daraja, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da Alkur'ani a matsayin mu'ujiza dawwamammiya, kuma ya kalubalanci aljanu da mutane da wannan littafin na Alkur'ani da ya ce: "Qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira."
Aljanu da mutane da za su haɗu su taimaki juna don su ga sun kawo ko sun ƙago ko sun ƙirƙiro wani littafi wanda zai yi daidai da wannan Alƙur'anin, ba za su iya ba, ko da sashen su ya taimaka wa sashi. Wannan huɗuba, duba da lokacin da muke ciki, tana magana ne akan Alƙur'ani mai girma, matsayinsa da falalarsa da matsayin ma'abautansa da wajabcin karanta shi da koyansa. A wannan mimbari namu mai albarka na Madaki Baba Islamic Center da ke nan cikin garin Potiskum a jihar mu ta Yoban, Najeriya, a yau 3 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wadda ya zo daidai da 20 ga watan 2, 2026. Abinda take magana akai kenan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Yan uwa masu daraja, wannan littafin na Alkur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai saukar da wani littafi kamar sa ba, kamar yadda wanda aka aiko da Alkur'ani, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai taɓa halittar wata halitta kamar sa ba. Ya fi kowa matsayi, da aka littafin da aka bashi ya ɗara kowane littafi matsayi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan Alkur'anin ya zanto rumbu na dukkan wani abu da ɗan adam yake buƙata. Shi yasa babu wani abu da ya shafi alherin duniya ko ya shafi alherin lahira, babu wani nau'i na ilimi wanda ɗan adam yake karanta shi a nan duniya wanda ɗan adam ya gano, da ma wanda har yanzu ilimomin da ba a gano su ba, sai a gaba ne za a gano su, ba wani nau'i na ilimi da Alkur'ani bai sa ɗan ba a kansa ba. Shi yasa har gobe babu wani abu da masu bincike na kimiyya da fasaha, scientist, ba wani abu har yau wanda suka gano shi wanda Alkur'ani bai sa ɗan ba a kansa ba. Za su shafe tsawon shekaru wani wato theory, sai an shafe kusan shekaru 100 ana bincike, ana nazari a kansa, a gano yaya hakikanin sa yake. Sai an shafe tsawon wannan shekarun, lokacin da aka zo ana cika baki, ana kuri, an zo da wani sabon abu, an zo da wani abu da za a yi burga, sai ka gama abauta Alkur'ani, sai an gama bayaninsa da sharhinsa, sai a ce to wannan ai cikin aya ɗaya Allah ya riga ya yi bayaninsa. To kuma har gobe ba a gano wani abu, wani mai bincike bai je ya yi wani bincike ya gano wani abu wanda Alkur'ani bai sanya ɗan ba a kansa ba. Saboda haka wannan yake nuna cewa lallai wannan littafi ne saukakke daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, gwani hikima kuma gwani ƙwararre wajen sanin komai da komai. Lallai ko shakka babu, wannan Alkur'anin ɗaukaka ce, daraja ce, buwaya ce ga wannan al'ummar, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Suratul Anbiya cewa wannan littafin na Alkur'ani da Allah ya saukar mana, lalle ko shakka babu a cikinsa akwai darajar mu, a cikinsa akwai ɗaukakar mu. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum. A cikin wannan Alkur'anin akwai ɗaukakar ku, akwai martabar ku, akwai buwayar ku. Shi yasa musulman farko da suka yi riko da wannan Alkur'anin suka kere dukkan al'ummomi, suka zanto su ne taurarin zamanin su. Da al'umman musulmi suka ci gaba da riko da Alkur'ani, sun ci gaba da zama jagorori, sun ci gaba da zama sufafawa a duniya. Al'umman musulmi ba su yi rauni sun faɗo ƙasa ba, ba su shiga cikin ƙasƙanci da wulaƙanci ba, har sai lokacin da suka yi sako-sako da lamarin wannan Alƙur'anin. Al'umman musulmi suka fara kauracewa Alƙur'ani, suka jahilci Alƙur'ani, al'amura suka ci gaba da sukurkucewa har muka samu kanmu a wannan yanayin da muke cikinsa a yau na kaskanci, ta yadda za ka ga mutum musulmi ne, an haife shi a cikin musulunci, ya girma a cikin musulunci, ya balaga, ya yi iyali, amma bai iya karanta Alƙur'ani ba. Ta yadda za ka ga musulmi abin kuka da hawaye, abin takaici, abin zubar da kwalla, komai na duniya ya sani, duk abin da ka ɗauko in dai na lamarin duniya ne, kafin ka rufe baki ya karɓa, ya maka bayani a kansa. Amma kuma wanda yake da wannan sakafar, wanda yake da wannan ƙwarewar, wanda yake da wannan kutse-kutsen, sai ka samu kuma a lokaci guda bai iya karatun Alkur'ani ba. Wannan yana cikin balbalin bala'in da ya samu musulmi. Za ka ga mutum daga nesa yana burge ka, ka ɗauka cewa ya san abin da yake, amma ba za ka gane fankan fayau ba ne sai lokacin da ya yi garajen ya karanta Alkur'ani. Akwai wani a wannan satin da na gan shi ya karanta Ƙur'ani, wannan abu ya ban takaici, domin na san shi mutum ne mai ƙwaƙwalwa, mutum ne mai basira, kuma yana ma cikin 'yan majalisu. Idan ka gan shi yana turanci a majalisa, yadda yake Hausa yaren mahaifiyarsa, wallahi haka yake turanci. Duk ta yanda ya ga dama yana shigarsa ya fita.
Amma aka jarabce shi zai karanta surori na ƙasa-ƙasa, surorin da ya kamata a ce yara 'yan firinaziri ma sun iya su, irin surori su Fatiha, su Iza Ja'a. Amma abin takaici, sai ka ji musulmi zai ce "Iza ja'a nasrullah", sai ka je yana "Ija ja'a, ija ja'a". Musulmi ba babba wanda yake da 'ya'ya baligai, yake da jikoki, amma iza ja'a ba zai iya faɗi ba, sai dai ya ce ija ja'a. Ka ji mutum yana alhamdulillahi, ba zai iya cewa alhamdulillahi. Wato duk gwagwarmayar da ya yi a rayuwarsa, bai samu wani lokaci da zai je fatiyar da sallah ba ta inganta sai da ita a koya masa ba. Kawai duk wani abu da yake na taɓargaza a nan, sai ya ɗauka kawai ai shi is okay, daidai yake yi. Da haka baya ma buƙatar ma ya raɓi makaranta. Kalmomin nan waɗanda suka zo cikin Alkur'ani, irin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka ga daidai da wannan in musulmi ya furta bai iya ba. Sai ka ji mutum yana wa inna ilaihi raji'una ko wa inna ilaihin raji'una. Kalmar istirja'i wanda a wuni, musamman kai ɗan Najeriya, kila sai ka furta wannan kalmar sama da sau 100, saboda kai ta ko inan ka bala'i ne. To wannan kalmar da a yini za a furta ta sama da sau 100, bai iya ta ba, bai iya ta ba. To wannan ai kaga musulman da suka samu kansu a wannan hali, ai dole su kaskanta. Sun jahilci littafin ubangijinsu. Idan ka jahilci Alkur'ani, ya nuna ka jahilci Allah. To in ka jahilci Allah kuma, baka jahilci Allah ba sai da ka jahilci kanka. Shi yasa yanzu babban abin da ya samu musulmi, sun ma jahilci kansu, ba su san kansu ba, ba su san su wane ne su ba, sun manta asalinsu, sun manta mafarinsu, sun manta tarihinsu. Kuma duk in kana neman wannan, sai ka dawo cikin Alkur'ani. A nan za mu ga ina ne mafarinmu. Wazkuru iz antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Shine farkon mu. Amma yaya ƙarshen al'amarin mu? Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan al'umma ta zo ta sukurkuce, ta koma yadda muke ganin ta a yau. Wannan yanayin da musulmi suka samu kansu a ciki, kuma ƙara nutsewa suke a cikin wannan mummunan yanayi. Ba su fahimci Alkur'ani. Yau har musulmi sun kai wani matsayi game da mu'amalantar Alkur'ani, musulmi yana jin ba zai yiwu misali ya ɗauki ɗansa ya sa shi a harkar Alkur'ani ba. Za ka iya ganin mutum yana da yara biyar, yana da yara shida, yana da yara bakwai, amma daga cikin burinsa a duniya babu a ce ɗaya ya haddace Alkur'ani. Ba dukansu ba, a samu ɗaya ya haddace Ƙur'ani, wannan baya cikin ma ajandarsa. Irin yadda iyayenmu suka yi, saboda abin da ya tabbata na falalar Alkur'ani. Allah da kansa fa ya ce: "Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina." Duk wanda ka gan shi da Alkur'ani, zaɓarsa Allah yi, zaɓi ne na Allah. Summa awrasna alkitaba allazi nastafaina min ibadina. Saboda haka zaɓi ne na Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Ahlul Qur'an hum ahlullahi wa khassatu." Ma bauta Alqur'ani su ne mutanen Allah. Manzo Allah ya ba da labari cewa za a ba su ceton iyayensu. To wannan kwaɗayi ne sa iyayenmu ba su da wani mafarki kamar su ga mun haddace Alqur'ani, saboda su samu cetonmu, saboda mu cece su, wannan Alƙur'anin ya zama ceto. Ɗan yau duk sun manta wannan. Da zarar mutum ɗansa ya fara koyon magana, tunaninsa wace nursery ne aka fi turanci. Har ma lalacewa ta kai mu matsayin da wani zai iya ma ɗaukan ɗansa nurseryn ma ya kai shi can wajen arna, saboda sun fi iya turanci, an fi yin turanci da kyau. Duk mai ake nema ƙarƙashin haka? Kawai saboda neman duniya. Mutum ya sa ɗansa a wani program na Alkur'ani. Akwai mutane da yawa da muka buɗe program ɗinmu a nan Madaki Baba, muka ce za a fara da safe. In aka fara ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4 na la'asar, nurseryn mu kawai maganar Qur'ani ne, primary mu kawai maganar Qur'ani, ba komai sai Qur'ani, sai harshen Larabci. Bokon mu ba ta farawa sai an je JS1, daga nan za a fara maganar boko. Kuma ba yaron da zai kammala primary mu sai ya haddace Qur'ani. Larabci kuma shine language ɗinsu. Kuma alhamdulillah, domin yaran mu a wannan matsayin yanzu in mun musu Larabci suna mayan mana. Wani wurin ka gyara musu, wani wajen kuma su mayar maka daidai. Sun buwayi iyayensu mata da suke cikin gida saboda mufaradatu na Larabci da ake koya musu. Sai yaro ya je ya ritsa uwarsa ya ce meye kaza, da ya gaya mata sunan wani abu da Larabci, ta kama zazzare ido. Ko ya samu babansa ya ce meye kaza.
To wallahi ko wannan program ɗin akwai wanda musamman suka same ni, wai malam, ba za a duba ba a ce kawai Larabci sai Qur'ani tun safe har yamma? Anya lokacin bai ɗan yi yawa ba ko malam? Shi ma dai turancin da yanayi ne. Ba ce muka yi ba za a yi ba, amma muka ce akwai lokaci, sai an zo lokacin za a fara. Wato mutane suna ji, ai ka san shi yare background ɗin nan, yaro yana ƙarami abin ya kama harshensa, shi ma ka san malam yana da abin nan ɗinsa. Ai hakan dai hakan din ne, dan primary ka ai ƙarami ne, in ya cafka daga primary zai kama harshen nasa yadda kake buƙata. Nawa ne wanda sai bayan secondary ma za su kama abin kuma su iya shi kuma su kware? Amma mutane ji suke yi. Kai, akwai ma waɗanda suka zo suna magana, sai wani ya ce wai program ɗin na Qur'ani ne kawai zalla da harshen Larabci? Aka ce eh. Kuma tun daga safe har yamma? Ka ce masa eh. Har la'asar? Eh. Kuma za a samu wanda za su sa yaransu? Wallahi tallahi tambaye dai, kuma za a samu wanda zai sa yaransa? Sai wani a kusa da shi ya ce, a me zai hana? Sai ya ce, a ka ga wane, da Allah ni da kai kar mu shiga wannan magana. Ni ba zan iya sa ɗana ba, kai ma ba za ka iya sa ɗanka ba, mu faɗi gaskiya. Sai shi wannan ɗayan ya ce, me yasa ba za mu iya sa? Ya ce, saboda priority boko shi ne kawai, kai ka sani na sani, kan mu yaudari malam. To har musulmi ya kai ɗaro faɗan naziri yana jin ba zai iya sa shi a program na Ƙur'ani ya haddace Ƙur'ani ba. Za ka iya samun gida da yara sama da bakwai ko takwas, amma daga su har iyayensu musulmai sun kai wannan matsayin raunin, ba wanda ya iya karatun Ƙur'ani na kirki, wanda zai yi karatun da za a ce lalle wannan ya iya karatu a bakin malami ya ɗauka. Wallahi mun samu kanmu a wannan halin. Haddis wala haraj, suna nan gidaje birjik ba iyaka. Ba fa maganar sanin ma'anoninsa ba. Bayan fa wannan akwai aikin da ya fi wannan muhimmanci, don manufar saukar da Qur'ani shine a yi tadabburinsa. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Afalam yadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati wa liyatadhakkara ulul albab. To akwai aikin da yafi wannan muhimmanci, shine bibiyar ma'anoninsa, a gane wani saƙo yake ɗauke da shi. To wannan kuma ya fi aikin haddar. Yanzu babban a matsalar da muke ciki da su kansu mahaddatan, haddar suke sha'awa, daga sun yi haddar su ɗauka sun sauke wajibinsu, ba kuma tafiya matakin gaba, ba za su kuma dinga linƙaya cikin ma'anoninsa ba. Haka in gardawa ne, sai dai su rubuta, sai su shiga kuma maganar harji. Yanzu wannan harjin ya zama fitina ga gardawa. A ɗan wata aya a ce wuri kaza ta zo Qur'ani, a ta irga, amma da zaka tambaye shi me ma'anarta bai sani ba. Maimakon ne ya je a madadin ya je ya shagala da sanin ma'anonin Qur'anin, tunda yanzu ya haddace shi ya rubuta shi, sai kuma ya zo ya shagala da wani abu wanda la fa'ila ta tau, ba komai ƙarƙashin sa, ba wani wata fa'ida da za a samu. Kawai ya zo ya ta jero ayoyi. Yanzu har sun shiga ma wani abu ma kamar rashin hankali. Kawai mutum wai shikenan da an yi bismi, an yi a'uzu, an yi basmala, kawai sai kama wani haka da hannunsa kawai, tam tam ne ne ka ke wace ce kaka, wai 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 Qur'ani, wai ni ne za ya ce Allah sa ka gwani. Shikenan wai in ya gama wannan shedancin da hannunsa haka, wai ya gama sauke, ya gama ya sauke Qur'ani. Wasu rumuzu da isharat. Duk maimakon wannan aka ramaka Allah da zuwa kai ka kama nutso cikin sanin ma'anoninsa, ka yi tafsirinsa, ka kiyaye mufradat ɗinsa, ka koma littafin Nuzhatul A'yunin Nawazir fi ilmin wujuh wan nazair, ka dinga tsinkayar ma'anoni, a ce ma kalma kaza a Qur'ani ma'anarta kaza ne, ta zo da ma'anoni kaza cikin Qur'ani, a zubo maka su ka haddace wannan. Da haka kuke da yafi muku alheri. Amma sai ka ga mutum ya haddace Qur'ani kuma ya shiga wata wasa da ya shirme da surkulle na banza marar amfani. To wannan kuma shine kalubalen da ake fuskanta daga mahaddatan, wanda bayan haddace Qur'ani abin da ya fi muhimmanci to a san ma'anoninsa, a dinga nutso cikin ma'anoninsa, ana tadabburin ayoyin, kamar yadda Allah ya ce manufar saukar da shi shine a yi tadabburi, a bauta wa Allah da shi. Shi yasa a lokaci guda mutum zai haddace Qur'ani, ya iya karatun baƙaƙensa, bai san ma'anarsa ba. A lokaci guda kuma sai ka same shi shine ab'adun nasi anil Qur'an, ya fi kowa nesa da Qur'ani, saboda bai san ma'anar Qur'anin ba. Zai zo yana sa kafa yana take Alqur'anin, bai sani ba. Wallahi yan uwa, akwai buƙatar mu gaya wa kanmu gaskiya. Muna watan Alqur'ani. Yanzu wannan watan da muke ciki, wani bai iya karatun Qur'ani ba, zai iya karanta shi daga Bakara har Nasi ba. Haka za a gama Ramadan ɗin nan bai sauke Qur'ani ba, dan ba zai iya ba. Iya karatun sa kila, amma wani iya sabbi, wani iya yusabbi, in yazo ba zai iya yin gaba ba, sai dai ya ta maimaita wannan. To wannan kaga ko ya sani ko bai sani ba, an mai zarra, an ci da rabansa.
Sannan kuma gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda kulli khatimatin da'awatun mustajaba. Qur'anin nan ka sauke shi ka zo ƙarshen sa daga Bakara zuwa Nasi, an baka garanti na addu'ar da in kai Allah zai amsa. Kaga wannan duk ya kubuce masa, so shi ba zai iya sauke Qur'ani ba. Wani kuma zai iya saukewar, amma da bai sauke ba ma da yafi, saboda barna yake yi, karatu yake amma barna yake, yana canja ma'anonin dan ba wurin malami ya je aka koya masa ba. To duk wannan yana cikin karisa, matsalolin da suka samu al'umman musulmi. Wani kuma yanzu azumi ake, amma fa wallahi tallahi bai da lokaci awa 1 ko awa 2 da zai zauna ya natsu, ya koma gefe, ya kashe wayoyinsa, ya natsu ya karanta Qur'ani har azumin nan ya kare, ba zai yi ba. Sai dai yana zaune yana danne dannen waya, yana majalisa ana hira ana hargowa. Wallahi mu shiga taitayin mu. Wannan watan shine wata na Alqur'ani, a cikin sa aka saukar da Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa duk mai neman albarka to ya neme ta a cikin Alqur'ani. Duk mai neman haske, mai neman shiriya, mai neman ɗaukaka, mai neman daraja, mai neman sirri, to ya koma cikin Alkur'ani. Duk abin da kake nema, wallahi billahi tallahi zaka same shi a cikin Alkur'ani. Ba raka kafin azumi na yi laccoci na sirrukan Alkur'ani wajen addu'a. Ba abin da zaka nema sai dai in baka fahimci menene Alkur'ani ba, baka san sirrin Alkur'ani ba, da yadda zaka riƙa gano sirrukan addu'a a cikin Alkur'ani mai girma. Alhamdulillah, muna yin godiya ga Allah, mun fahimci wannan kuma mun kudure a cikin zuciyarmu. Ba wata matsala a duniya da muka taɓa shiga muka yi linƙaya cikin Alƙur'ani wadda ba mu warware ta ba, babu ita. Ba wata matsala da muka taɓa shiga muka yi linƙaya a cikin sirrukan Alƙur'ani Allah bai warware mana ba. Saboda haka duk abin da ya shafi Alƙur'ani daraja ne. Allah ya sifanta shi da albarka, ya sifanta shi da haske, ya sifanta shi da shiriya, ya sifanta shi da ɗaukaka. Ba wata sifa ta daraja da Allah bai sifanta Alƙur'ani ba. To haka ma'abaucinsa in ka riƙe shi, duk wannan sifofin nasa sai su riƙa reflecting, suna dawowa gare ka. In ka riƙe shi sai ka samu albarka, sai ka samu shiriyar, sai ka samu ɗaukaka, sai ka samu daraja, sai ka samu zaman lafiya, sai ka samu jin kai daga wajen Allah subhanahu wataala, sai ka samu bishara. Duk sifofin da Allah ya bawa Qur'anin nan sai su riƙa dawowa suna shiga cikin rayuwarka. Saboda haka yan uwa, mu riƙe Alqur'ani. Kuma wannan lokutan na Ramadan fursa ce wanda yayi nesa da Qur'ani ya dawo kusa, wanda ya kaurace wa karatun sa ya dawo ya ci gaba, wanda bai iya ba kuma ya sa dan ba a cikin watan nan. Kana son ka koyi karatun Qur'ani, kana son daga Bakara zuwa Nasu ko ina ka iya karantawa, kuma kana so ka kulla zumunci da ma'anonin Alqur'ani, ka riƙa zuwa kana sauraron tafsirin Alqur'ani, ka riƙa zuwa kuma kana ƙoƙarin wato a kunna karatuttuka a cikin waya ga sunan ko ina, kana sauraron ma'anonin Alkur'ani, domin dukkan shari'a tana cikinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu daga cikin ma'abauta Alkur'ani. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkar Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin yantattun bayinsa. Wannan kwanaki masu haske, kwanaki masu albarka da muke ciki, Allah muna roƙonka ka ba mu ikon ribatar su wajen aikata abin da zai kusantar da mu zuwa ga yaddarka. Duk abin da zai ja mana fushinka, Allah ka ba mu ikon ƙaurace masa da nisantarsa. Allah muna roƙonka ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk abin da ke mana barazana, Allah muna roƙonka ka mana maganinsa. Allah muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, marasa lafiyan cikin mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Akwai yar agajin mu Mardiya Hassan Dan Shehu wanda take hidima a wannan masallacin a tafsirin da ake gabatarwa na mata da safe, wanda ta gamu da tsautsayi ana gobe ɗaukan azumi, ta samu rauni sakamakon yankewa da ta yi, wanda abin ya ta'azzara. Kafin na fito daga sallar Juma'an nan muka yi sallama da ita, an wuce da ita Kano don a yi mata aiki. Lalle ko shakka babu abin da ya same ta abin tausayi ne, kuma abin tausayawa ne, abin ajajanta. Muna roƙonku da bakunan ku masu albarka don Allah a sa ta a cikin addu'a. Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya. Wannan jarrabawa da aka jarrabe ta, aka jarrabi iyayenta, Allah maɗaukakin sarki ya kawo musu da sauƙi. Allah ya ba su ikon cin jarrabawa. Allah ya bata lafiya, Allah ya bata sauƙi, da sauran marasa lafiyan musulmi baki ɗaya da dukkan waɗanda suke cikin jarrabawa, muna roƙon Allah ya yaye musu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana baki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Qumu ila salatikum yarhamukum.